Mun taɓa zuwa wani taro na wasu manyan masu arziki da 'yan siyasa, sai na karanta lam yakun lazina kafaru min ahlil kitabi a raka'a farko, a ta biyu sai na karanta wal adiyati. Wani yana tayi sai kama faɗa, ba mala ku dinga sassauta mana, a daɗe ana sallah haka. Kuma mitin ɗin da ake yi awa 6 aka yi ana mitin ɗin, amma ba a minti 6 aka gama sallah nan ba, amma yana ga wata yi tsawo. Ka ja mana falaki da nasu aka rama kalla, a koma mitin, kuma mitin ɗin duk na duniya ne. So da duk harka Allah sai a tsuke ta, sai a lalata ta, sai lahirar da za a tafi. Ai wani ya ce, kai malam, wato na tsorata. Ya ce, mai tsorata kai? Ce, wallahi gidaje na na Turai da na Najeriya ban san iyakarsu ba. Ice amma na mun je jana'izar abokina, ice ramin da na ga an yi ɗan ƙarami, kuma sai aka kuma yin wani ɗan ƙarami a tsakiyar ƙaramin, sai aka saka shi, kuma sai aka ɗauko tukunya da aka faffasa ta ma aka ɗora, aka kawo ƙasa aka zuba. Kuma ya ce duk wanda suke gurin a kansa suka wanke hannu. Shi wannan ne wata masa da hankali. Duk wanda ya taɓa ƙasa sai a ce zo wanke hannunsa akan, duk ana ta wanke masa hannu. Ya kalli wannan mutumin da irin arzikin da ya tara, ya ga kuma inda aka aje shi jama'a masoya duk suna ta wanke masa hannu aka. Yace to yanzu wannan in mutum bai je wa Allah a nutsa ba, ya je wa mutane da haƙoƙin mutane a kansa, ya zai gaya wa Allah? Duk masoyanka gashi sun tattara sun watsar da kai sun yi tafiyarsu. Kai kuma akan duniya na ana ta rigima da kai, ana tashin hankali, matarka tana kuka, 'ya'yanka suna kuka, iyayenka suna kuka, dangi suna kuka, maƙota suna kuka da kai, kuma ka tattara ka tafi, duk abin da kai ta rigima a kansa ka bashi. Matanka suna farin ciki ko ba su faɗa a ransu ba saboda takura da tsananin da ka sa su. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Haka wani da nake masa, sai na kawo abubuwa guda 5 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai na ki gaya masa hadisai ne. Sai na ce na karanta a wani littafi, yana daga cikin kyautata wa iyali ka ba ta lokacin da za ku dinga magana da ita. In ita take yi kakka katse ta sai ta gama, in kai kake yi ta tsaya ta saurare ka. Wannan hadisin Ummu Zar'i ne, amma sai na ba shi da wannan sigar. Sai na ce na biyu, idan ka auro mace mai ƙarancin shekaru to ka sako ƙasa daidai shekarunta. Idan ka auro mai babban shekaru to kai sama wajen shekarunta. Ina nufin Khadija da Aisha. Ai Annabi sallallahu bai taɓa tsere da Khadija ba, amma ya tsere da Aisha saboda shekarunta na tseren ne. Dole ka sako a karama kalla, a ɗanyo ƙasa ƙasa. Si wanka tare da iyalinsa. Dukkan hadisan da Sheikh Abdul Wahab ya karantar da mu na wanka daga banɗaki aka rawaito su. Maimuna, Ummu Salama ta ce mun shiga banɗaki mun aje Aisha, mun aje abin ɗin ruwa a gabanmu, ya ɗiba na ɗiba. Saboda me yasa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi shi banɗaki? Don su ga yadda yake su koya mana. Da ba da haka ba za mu iya ba. Sai ce wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Da ba don matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu san kusan rabin addini ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ko yana cikin gida ne ko yana waje. In yana waje ga sahabbai, in yana cikin gida ga sahabbai matansa. Sai su ce yayi kaza a gida, wannan su yayi kaza a waje. Fitowarsa ilimi, shigarsa ilimi. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake muku in kuna jinin al'ada? Sai umarce ni sai in daura gyauto sai mu kwanta tare. In an shiga ban daki ake wanka, wa takhtalifu aidina wa taltaqi aidina. Suna koya mana. To haka ake sakkowa kusa da iyali, sai ya zama shekarunka bai cuce su ba, ƙarancin shekarunsu bai cuce ka ba. Ka sakko da ita, ka mata daidai shekarunta,